Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon bidiyon. A yau, yan uwa, na zo mana da wata sabon update ne wanda WhatsApp ya fitar da shi yan kwanan nan ba da daɗewa ba. Wannan update din shine kuwa WhatsApp ya ba da dama ta yadda zaka iya creating channel. Kamar yadda kuka sani, ana iya creating channel a Telegram da sauran social media. To shi ma WhatsApp yanzu ya ba da wannan damar. Don haka abinda za ku fara yi shine, idan kuna so ku creating channel a WhatsApp ɗinku, shine na farko za ku je Play Store ku updating na application naku na WhatsApp. Sannan wannan update din yanayi ne kadai akan WhatsApp Business da kuma normal WhatsApp, domin su ne WhatsApp na asali kuma su ne WhatsApp wanda suke da ba su da wata matsala. Abinda za ku fara yi bayan kun yi updating, to sai ku dawo kan application din. Bayan ka riga ka yi updating din shi, idan ka zo nan gurin nan, anan ka'ida ana sa status a da kafin kai updating. To amma bayan ka yi updating zai nuna maka nan update. Daga nan za ku ga tsarin status ya canja. To creating channel muke so mu, sai mu danna wannan plus din kamar haka. Kana danna plus, zaka ga ya ce ma create channel, na biyu kuma zai sama find channel. To create channel shine za mu yi yanzu. Da haka find channel shine zaka ga jerin channels, zaka iya zaɓa wadda kake so kana bibiya. To don mu creating channel, sai mu danna create channel. Daga nan sai ka danna continue. Daga nan sai ka danna channel name. To yanzu misali sai mu sa business, shine channel name ɗinmu. Nan daga ƙasa kuma sai ka sa description, ma'ana description sai ka ɗan yi bayani kaɗan wanda channel ɗin take bayani a kai ba. A bayan ka yi description na channel ɗin, misali sai ka ce wannan channel ɗin za ta yi ma bayani akan business da waye da waye da waye. To daga nan sai ka danna create channel. Kana danna create channel, za ta nuna mata creating din channel. Ok, datan na ma ni ba buɗe yake ba, amma bari buɗe ta yanzu. Bari ni wannan channel za ta yi mana bayani kan business, ko akan kasuwanci. To daga nan sai ka danna create channel. Kun ga gashi ne tana ta sa mana creating channel, ma'ana yanzu tana mana creating channel. To saboda haka sai mu ɗan ta kaɗan mu gani. Daga nan kai kuma da kake da channel ɗin, kai ne zaka na iya posting a ciki, kana iya komai da komai. Saboda haka yan uwa, wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ku iya bi domin ku yi creating channel a WhatsApp.